روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci. Kar mu manta muna tare da Sunna TV a cikin darasinmu nan mai albarka, cikin littafin nan mai albarka, Fiqhul Muyassar. Idan ma sauraro ba su manta ba, darasinmu na baya mun yi bayani akan abin da ya shafi wato ma'anar tsarki da kashe-kashen ruwa. Yau kuma kai tsaye za mu tashi akan wato abin da yake magana akan najasa. Malam ya ce annajasat. Idan aka ce annajasat, jam'i ne na najasa. Idan muka ce najasa da Hausa ma, Malam Bahaushe ya kira ta da suna najasa. Malam sai ya mata definition, yake cewa huwa alqazaratu allati yajibu alal muslim, shine kazantan da ya zamanto wajibi akan musulmi an yatanazza'ahu anhu, ya gusar da shi daga jikinsa, wa yaghsilu ma asabahu minhu, ya kuma wato wanke abun da ya same shi na daga wannan najasa. Wa min hazihi najasat ma ya'ti, ya ce daga cikin wa'annan najasa wasu abubuwa da za su zo kamar hakan nan. Yace na farko baulul adami, wato fitsarin dan adam. Wato wannan fitsarin dan adam najasa ne. Yace wa yakunu tadhihiruhu bil ghusl, yana zamantowa wato wajibi ne a tsarkake shi da wankewa, wa izalatuhu, da kuma gusar da shi a inda fitsarin ya taba. Sai ce mana kaman haka, ya ce tadhihirul baulul gulam wal jariya, yanda ake bambanta tsakanin inda za a wanke fitsarin yaro namiji da fitsarin ya mace, akwai bambanci tsakanin su. Malam sai ce mana ammal baliga, amma Libabatu bintu Haris, ya ce an karɓo hadisi daga Libabatu bintu Haris, qalat, take cewa kana al Hussein bin Ali fi hijirin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Al-Hussein dan Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa daraja, ya kasance akan cinyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa bala alaihi, sai masa fitsari akan cinyarsa. Wato Sayyidina Ali, wato yana ɗaya daga cikin, akwai 'ya'yansa wanda ake kira Alhassan wal Hussein, jikoki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo shi sai ya fitsari akan cinyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sinnu sauban, sannan sai yasa aka tsarkake wannan tufafin. Wa atini idaru hatta aghsiluhu, ya ce ku bani wani wato mayafi har sai ya tsarkake wannan. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma yaghsilu min al-bawl unsa, lalle fitsarin ya mace ana wanke shi ne, wayan daju min baulin zakar, sannan kuma fitsarin ɗa namiji yayyafa masa ruwa ake yi. Wanda yake nuna mana cewa idan fitsarin ya mace ce za a wanke, idan kuma fitsarin ɗa namiji ne za a yayyafa masa ruwa. ‘Yan uwa musulmai, wato a ƙarƙashin wannan za mu iya gane cewa wato tsarkin takalmi, tadhirun nal, mala yake gaya mana cewa tsarkake takalmi, ya ce ya kunu bidalk, wato dalku fil ard, idan takalminka ya taka fitsari ko kuma ya taka bayan gari, abin da yake tsarkake shine goge takalmin akan ƙasa. Wato shine ma'ana abin da ake nufi da cewa wato at-tadliku fil ard. An samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: Idza wudiya ahadukum bi na'lihi al-adha, idan wani abun kazanta ya taba takalmin dan uwanku, fa inna turabu lahu tahurun, lalle ƙasa ne zai tsarkake masa wannan takalmi nashi. Ashe idan kana tafiya da takalminka, sannan sai ka taka bayan gari ko ka taka fitsari, abun da za a yi in ka fito waje sai ka samu ƙasa sai ka goge wannan takalmi naka, wannan takalmi ya zamanto takalmi mai tsarki. Wannan hadisi ya samu inganci idan ka dubi cikin Sahihu Sunan na Abu Dauda, hadisi na 371, hadisin Abu Hurairah ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai wato tadhhirul zili sawbul mar'a, sannan sai tsarki na abun da ya shafi wato tsarkake tufafin mace lokacin da ya zama, dan ana so tufafin na mace ya zamanto ya sauka ƙasa, yana jan ƙasa. To ba mamaki ka ce to yana jan ƙasa zai taɓa najasa. To idan ya taɓa najasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato na gaban ya na bayan ya tsarkake na gaban, ko da ya ja ƙasa ba ta da laifi, wannan tufafi nata ya tsarkaka, tana iya sallah da shi. Sannan sai abin da ya shafi tsarki na ƙasa, wato da kuma abin da ya shafi alfirash, gado. Idan najasa ya riga ya taɓa ƙasa, ga yadda za a yi. Misali fitsari ya taɓa ƙasa a cikin masallaci inda ake sallah, ko kuma wani gwaje ne inda ake ibada, sai fitsari ya taɓa wajen, abin da za a yi sai a nemi ruwa da yawa sai a zuba a wannan waje, kamar hadisi na Balaraben ƙauye wanda ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Hurairah yana ba mu labari, ya ce anna arabiyan dakala almasjid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an samu wani balaraben ƙauye ya zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rasulu sallallahu alaihi wasallam jalis, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, fa salla raka'ataini, sannan bayan yayi wannan yayi sallah raka'a biyu, sun maƙala. A lokacin wannan balarabin ƙauye daga shigarsa abin da ya kawai sai ya samu waje kawai sai ya tsula fitsari. Yana cikin fitsari sahabbai suka tashi za su buge shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uhu, ku bashi har sai lokacin da ya gama fitsarinsa. Bayan ya gama fitsarinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira da aka kawo azzabub, wato guga cike da ruwa, sai aka zuba ruwa akan inda ya fitsari din. Bayan ya gama kuma sai ya yi addu'a, ya ce Allahumma hamni wa Muhammadan wala tarham minhu ahada. Ya ce ya Allah ka min rahama da ni da Annabi Muhammadu mu kadai, kada kai kowa gafara, saboda sun tashi za su buge shi a lokacin. Wannan yake na mana cewa ashe idan mutum ya zo masallaci, ko da yaro ƙarami ko na abu ya yi fitsari a masallacin da yake ƙasa ne, sai a samu ruwa da yawa sai a zuba a wajen ɗin, ba wai sai an kwashe ƙasan wajen ba. Amma idan abun da ya shafi gado ne, wato shimfiɗan da ake kwanciya ko kuma shimfiɗan da ake sallah a kai, sai a gusar da wannan najasa, sannan sai a wanke wannan shimfiɗa, sannan sai a yi wannan nashi. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin tsarki wato abun da yake najasa na biyu, wato shine aka ce maka almazi. Almazi wato shine mazi. Menene mazi? Mala ya ce mana huwa ma'ul abyad ash-shaqiq, wani ruwa ne fari wanda yake fita mai ɗan kauri, ya khurji inda tafakkuri, yana fita ne ko tafkir, yana fita ne a yayin ƙaramin tunani ko ƙaramin sha'awa. Mutum zai ji wannan ruwa ya ɗan fitan masa mai yauƙi, ko namiji ko na mace. Mala ya ce fil jima au indal mubalaga, lokacin jima'i ko kuma lokacin da mutum ya kai mubalaga, tsananin sha'awa, wannan ruwa yakan fito masa. Au sababul marad, wani kuma yana fito masa saboda tsananin rashin lafiya ne yake sa wato wannan maziyi din ya fitan masa. Malam ya ci gaba cewa au bard, ko kuma tsananin sanyi. Tsananin sanyi ma yana sa mutum ya fidda maziyi. Akwai bambanci tsakanin maziyi da mani wanda za mu gani nan gaba. Sai ce wala yakunu daqiqan, sai dai shi bai da kauri sosai kamar yadda mani yake da kauri. Sai ce wala yaqbaluhu kutura, sannan kuma shi baya tunkuɗan juna a lokacin da yake fita. Wa rubbama la yuhassanu hasluhu, wani lokaci ma lahu zalika, wani ma ba zai san lokacin da wannan abun ya fita ba. To idan har hakan ya kasance, wato a lokacin da ya fita wa mutum, mutum in ya zo kawai zai yi tsarki ne kamar tsarki na alola, sai ya wanke inda wannan maziyi ya fita gaba ɗaya. In kuma ya taɓa tufafinka sai a wanke tufafin, daga nan mutum sai ya yi alola sai ya yi sallah. Idan kuma ya taɓa jikin riganka ne, kana iya sa ruwa sai ka goge shi kawai sai ka yi sallah a wannan lokaci.
Sannan hadisi ya inganta, sai hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa daraja. Hadisi na cikin Sunan na Abu Dauda, hadisi na 190, Allah ya kara masa daraja. Sayyidina Ali yake cewa kuntu rajulan mazza'an, yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ni na kasance mutum ne wato mai yawan maziyi. Faja'altu agsilu hatta tashuqqu, ya ce na kasance ina yawan wanka sai ya zama tomi yayi tsanani a gare ni. Fa zakartu zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai na kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, nace ya Rasulullah, ni mutum ne mai yawan yin maziyi, to yanzu ya zan yi? Duk lokacin sallah sai na yi wanka, duk lokacin sallah sai na yi wanka. A lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gaishe ce mishi, la taf'al, kada ka dinga yin haka. Iza almazi, idan kaga shi mazi ya fita, fagsil zakaraka, ka wanke iya azzakarinka inda wannan mani ya fita, wa tawadda wudu'aka lis-salati, sannan sai kai alola irin alolanka na sallah. Fa idza dajata alma fagsil, idan kaga wannan ruwa din ya fita, to kai ƙoƙari kawai sai kai wanka. Wato idan fagsil, idan kuma mani ne ya fita sai mutum ya yi wanka. Haka kuma hadisin Miqdad yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya da mace Allah su tabbata a gare shi yana cewa wato liyagsil zakaraka wal unsayayi, mutum sai ya wanke azzakarinsa da marainansa idan mazi ya fita kenan. Wanda yake tabbatar mana kenan idan mazi ya fito mutum ba wanka zai yi ba, sai ya wanke wato iya azzakarinsa da marainansa, sai ya alola irin alolansa na sallah. Idan kuma ya taɓa rigansa shikenan, a wannan lokaci din sai ya wanke inda tufafinsa ya taɓa. Allah ya sa mu dace. Wato abin da yake najasa na uku, mala ya ce mana shine alwadi. Menene alwadi? Ya ce mana kuma alwadi huwa ma'ul abyad, ya ce wani ruwa ne shi ma fari, amma shi yana zuwa ya khruju ba'da al-bawl, bayan mutum ya yi fitsari ne zai ga wani ruwa mai ɗan yauƙi haka ya fita. Wannan shi ake kiran shi alwadi, yana zuwa wa maza yana kuma zuwa wa mata. Ya ce to idan wannan har ya riga ya sauka sunansa alwadi, wa huwa najasun, shi kansa wannan wadi najasa ne. Wa an Ibnu Abbasin qala, ya ce an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, qala yana cewa almaniyu walwadiyu walmaziyu, ya ce almaniyu wato maniyi, walwadiyu da wadiyi, walmaziyu da shi maziyi. Yace ammal maniyu fa huwa alladhi minhu al-ghusl, shi maniyi shine wanda ake masa wanka. Yace wa ammal wadiyu wal maziyi, amma shi maziyi da wadiyi, fa qala igsil zakaraka, sai ka wanke azzakarinka, au sai ce sai ka wanke azzakarinka, wa tawadda wudu'aka lis-salati, sai kai alola irin alolanka na sallah. Ashe in mun fahimta kenan wayannan abubuwa guda uku, da maniyi da maziyi da wadiyi, maniyi ne kadai ake wanka. Shi ko maniyi yana fita yayin bacci ko kuma yayin sha'awa ko kuma in mutum ya tsorata. Idan maniyi ya riga ya fita, to dan adam wajibi ne a kansa yayi wanka irin wankan janaba, wadda bayani zai zo a kansa yaya ake yin wanka nan gaba. Sannan sai mala yake gaya mana cewa mala ya kawo maganar Sheikh bin Baz, Allah ya kara masa daraja, yake cewa ghaslul unsayni khasun bizakar dunal wadi bil madhi dunal wadi. Yake cewa maganar da ake cewa idan mazi ya fitar wa mutum ya wanke azzakarinsa da marainansa, wannan ya shafi abun da ya shafi maziyi ne kadai banda wadi, saboda wadi yana fita a ƙarshe ne ba wai a farko ba, bayan fitsari yake fitowa. Shi ba sai mutum ya wanke azzakarinsa ba, ba sai ya wanke marainansa ba. In ya wanke azzakarinsa kamar tsarkin fitsari yayi. Wannan abun da Usaimin ya kawo a cikin bayanin da ya a cikin littafinsa kenan na fatawa. Sannan sai ce almani, abu na uku daga cikin najasa, abu na huɗu daga cikin najasa, mala ya ce mana shine almani. Mani shine huwal ma'ul abyad yakhruju dukkan, ya ce wani ruwa ne fari wanda yake fita da kauri kuma yana tunkuɗan juna. Yace billazzati, ana jin daɗi kuma yayin fitansa. Wa wujubul ghusl, kuma wajibi ne idan ya fita sai mutum yayi wanka. Yace wa huwa ɗahirun ala sahi, shi kansa mani abu ne mai tsarki a bisa ƙaulin maganganu na malamai gaba ɗaya. An yi ta cece ku ce akan shin mani a karan kansa najasa ne ko fitansa ne yasa ya zama to najasa. Wasu malamai sun tafi akan cewa najasa ne, wasu ko sun tafi akan cewa shi ba najasa ba ne dan da shi aka yi dan adam. Inda a ce najasa ne ba za a yi dan adam kuma da abin da yake najasa ba.
Dan Allah ya ga karrama shi ko ba zai yi shi da abin da yake najasa ba. Sai ce walakin yustahabbu gusluhu idza kana rataban, sai dai idan ya kasance ɗanye ne cakaf, sai a wanke shi a inda ya taba. Malam sai ya ci gaba da cewa wa fawquhu idza kana yabisan, idan kuma bushashe ne sai a kankare shi, kankare shi da idan ya kasance bushashe ne. Malam sai ya ci gaba da cewa wa dalil, dalili akan wannan magana da shi ya kawo na cewa idan ɗanye ne a wanke shi wannan mani iya inda ya taba, idan kuma bushashe ne a wanke inda ya a kankare inda ya taba kawai, shikenan ya riga ya zamanto ya tsarkaka kenan. Sai ya kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwaya na Imamu Muslim, hadisin na na Aisha, qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce fil mani, qalat, sai ce kun, ita na Aisha take cewa kuntu afraguhu min as-sawbi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace na kasance ina kankare wato mani a jikin tufan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anha aidan, har yanzu ta sake ruwaito hadisi wadda ya inganta, yana cikin littafin Muslim, hadisi na 289, take cewa kana yaghsilul mani summa yakhruju ila salati, tace na kasance ina wankewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mani a jikin rigansa, sannan kuma ya fita zuwa ga sallah, wa ana anzuru ila asar ghusli fihi, sannan kuma ina ganin alaman inda ma aka wanke kayan bai bushe ba, sai Annabi ya saka ya tafi masallaci. Wannan yake nuna mana cewa fiqihun wannan abu, idan mani danye ne sai a wanke wannan tufafi, idan kuma bushashe ne ya riga ya bushe, mutum ba sai ya sa ruwa ba, sai ya kankare kawai, zai iya yi sallah da shi ko da akwai alaman a jiki. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai hadisin Imamu Turmuzi, Allah ya kara masa daraja, ya ce wa hadisu Aisha annaha gasalat maniyan min saubi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa fa yanda Nana Aisha ta wanke tufa, ta wanke mani a jikin tufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa bi mukhalafatil hadisil fargu, bai kawo saɓani kuma tsakaninsa da hadisin da aka kankare ba. Sai ya ƙara mana bayani yana cewa li'anna idza kana al-fargu yajri, idan fa aka kankare shi, shi ma tafiya yake bushashin. Faqad yustahabbu lirajuli an yara ala saubi asarihi, ko da mutum ya ga wannan wato alaman a jikin tufansa, bai kuma zama to najasa ba wannan alama da ya gani, tunda an riga an kankare, ya riga ya tafi da wannan. Wato abu na biyar wanda yake najasa shine jinin haila, ba ita mace mai hailan ba, jinin haila shi kansa wato najasa ne. Wa huwa najasun, mala ya ce lalle shi jinin haila najasa ne. Fa idza asaba sauban, idan ya taba jikin tufan mace, wato tunda su ne suke yin jinin haila, ya ce wajabat gusuluhu, wajibi ne a wanke wannan jini na haila. Ya ce saboda hadisin na na Asma, Allah ya kara mata daraja, ja'at imratun ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wata mata ta zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faqalat, sai tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idana yusibu sawbuha min ad-dam al-haid min ad-dam, ya ce ɗayan mu jini yana samun jinin, yana samun tufanta a lokacin da take cikin jinin haila, fa kaifa nasna'u bihi, ta yaya za mu yi da wannan tufafi din? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya take gaya mata, tahtahu, ma'ana na tatahu, ai ta shuruhu wa taktahu wa tanzahuhu, ta gusar da shi, ta wanke wannan waje din inda tufafi ya riga ya taba, summa taquruhu bil ma'a summa tankudu summa tusalli, wato ta wanke shi, ta goge, ta goggoge shi, ta diddirje shi, in ya riga ya fita ta karkade shi, sai ta yi sallah cikin wannan zani, babu laifi. Kala Imamun Nawawi, Imamun Nawawi da ya zo bayani a ƙarƙashin wannan hadisi rahimahullah, Allah ya ƙara masa daraja, ya ce wa fi hadal hadis, a ƙarƙashin wannan hadisi na wato Asma, yake cewa a ƙarƙashin wannan hadisi wujubul gusul najasati bilma, wajibi ne wanke wato najasa da ruwa, abu na farko kenan. Wa ya'khudhu minhu anna al-ghusl bil kalli aw ghayrihi, wajibi ne a wanke wato da ruwa ko kaɗan ko da yawa. Wannan shine zai tabbatar da cewa an tsarkake wannan. Wato daga cikin najasa na biyar, wato hukuncin da yake kan jinin haila shine yake kan hukuncin jinin biki, wato jinin aihuwa kenan. Wato na shida, la'abul kalb, inda ka yi lallagi ko.
Kwanon da kare lallagi, kamar da muka yi bayani a karatunmu na baya, wadda shi kansa najasa ne. Idan kare ya lashe kwano, ko ya sa bakinsa a randa, ko ya sa a cikin wani kwantena, sunan kwantena ya zamanto najasa ne, kuma wajibi na so a yi amfani da shi sai an tsarkake shi. Mala yake ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duhuru ina'i adukum, tsarkin kwanon ɗayanku, idza walagal kalbu, idan kare lallagi a ciki, an yagsilu sab'an, ya wanke shi sau bakwai, ulahunna biturab, wato na farko a fara wankewa da ƙasa. Malaman kimiyya sun yi ta bayani akan cewa wannan ƙasa da muke takawa akwai antibiotic. Idan aka ce antibiotic, shine abun da cutar da ba a san kansa ba, idan kana so ka yi amfani da a ba da magani a kansa, sai a bayar da antibiotic, shine kamar su ampiclox, su ampicillin da su waye. To a cikin ƙasan da muke takawa akwai nau'i nau'i sama da nau'i 59 na antibiotic. Shi yasa sunna Annabi ya tabbatar tun ma kamun likitoci ma su yi wayo su gane, Annabi ya ce a wanke kwano na farko da ƙasa. Wannan biotic da yake bakin kare din ya riga ya tafi daga na wankewa da aka yi na ƙasa, sannan ruwa kuma zai biyo baya sai ya wanke wannan sau shida. Shi yasa manzon Allah ya ce igsilna sab'an, a wanke sau bakwai, ulahunna biturab, na farko a fara da ƙasa. Kala Imamun Nawawi, Imamun Nawawi ya yi magana ƙarƙashin wannan hadisi, ya ce mazhabuna, wato a mazhabansu na Shafi'iyya, yake cewa wa mazhabul jamhur annahu najasun ma walaga fihi. Dukkan sun tafi akan mazhabobi guda hudun nan, duk abun da kare ya lashe kwanon din, duk wani masaba daga Imamu Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, gaba ɗaya sun tafi akan cewa idan kare ya lashe kwano, kwano ya zama to najasa. Imamu Nawawi ya ci gaba da cewa wala farqu bainal kalbul mu'azzin, ya ce babu bambanci kuma tsakanin karen da aka yi izini, saboda an yi izini da karen kiwo da karen gadi da kuma karen farauta, duk da su ma an yi izini za a iya ajiye su a gida, ko su ma suka lashe kwanonka, wajibi ne sai an wanke wannan kwano kamun a tsarkake shi. Sannan sai malam ya ci gaba da cewa wato shi wannan kare wajibi ne sai an wanke kwano gaba ɗaya. Sannan sai almayita, wato abu na shida, na bakwai wanda yake najasa shine mushi. Ya ce wahiya ma mata hatfa anfihi, abun da ya mutu ba a yanka wuyarsa ba, ba a yanka maƙogwaronsa ba, sunansa mushe. Ko da dabban da ake ci ne ya zamanto najasa. Shi yasa kaga Allah maɗaukakin sarki ya haramta cin mushe, yace inna ma harama alaikumul maitata waddama walamal kinziri wa ma uhilla li ghairi bi. Allah ya haramta muku cin mushe, shine duk abin da ba a kwantar da shi aka yanka maƙogwaronsa ba, sunansa mushe. Kuma shi abin da yasa Allah ya hana mu cinsa najasa ne, amma idan aka yanka shi, shi ba najasa ba ne. Sannan akwai mushe guda biyu wadda aka halatta mana cinsu, wato shine mushen kifi da kuma mushen fara. Wannan duk inda ka samu zaka iya ka ci wayannan guda biyu, su ba haramun ba ne cin su, mushe ne amma ba najasa ba ne. Kaman hadisi da ya inganta daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa daraja, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, uhillat lana maitatani waddamani, lalle Allah ya halatta mana cin mushe biyu da kuma jini guda biyu. Sai ce amma maitatani, amma mushe guda biyu, sai ce falhutu wal jarad, wato mushen kifi da kuma mushen fara. Duk inda ka samu fara ba ruwanka da cewa me ya kashe ta, sai dai idan kana jin tsoro chemical ne ya kashe ta, idan ka ci chemical din zai iya kawo maka illa ko gudawa ko wani abu, wannan shine kawai uzurin da zai iya hana ka ci, amma ba haramun ba ne. Hatta kifi din sai dai kana shakka an sa masa chemical ne, idan kuma chemical din dan adam ya ci shi ma yana iya mutuwa, to wannan mutum zai yi saboda kare kansa daga shiga cikin hatsari da kuma hallaka kansa. Sannan sai ce mana wato jini guda biyu kuma wanda Allah halatta mana su ne wato hanta da kuma saifa. Ɗan uwa musulmai, wato a ƙarƙashin wannan akwai mu'ujizozi da ya kamata mu gane na abin da ya shafi wato wayannan mushe da ake magana kai, saboda mushe abin da yasa Allah ya hana mu cinsa don jini na iya taruwa a cikinsa, ba san kuma me ya kashe shi ba, zai iya wa ɗan adam illa da kuma tasiri a cikin jikinsa. Kaɗan sa stop dan sha ruwa. Sai kashi na biyu, wato Mushe wanda ba a cin, wato maitata mala damu lahu, mushe wanda shi kuma bai da jini a jikinsa, wato kan nasal, kaman wato abun da ya shafi zuma da kuma abun da ya shafi kuda da irin su tururuwa da sauransu, su ma wannan mushe su wa nawiha, su ma an yi magana a kansu, babu laifi a kansu. Saboda hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa daraja, yake ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na cewa iza waqa al zubabu fi ina'i adukum, idan kuda ya sauka akan kwanon ɗayan ku, falyaghsilhu kulluhu, to ya wanke wannan abun duka, summa la yataru bihi, fa idza ahadukum ajnaihi, ya dulbuna shi a cikin wannan kwano ɗin. Idan kuda ya sauka kai, idan ka baka gan shi ba, to ka wanke kwano, in kuma ka gan shi, to ka dulmu ya shi a cikin wannan kwano. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fi ahadi jinahai da'a, a cikin wato fukafukinsa na farko akwai magani, ɗayan kuma akwai cuta, wanda yake tabbatar man da cewa wajibi ne mu kula da sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, assalamu alaikum wa rahmatullah.
الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرى. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرى. تفوح روائح
All across ocean and land,